To, yawan masu kallon mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato na Fararen Darare. Kuma kamar yadda aka saba, kuma mun dai ji wato yadda muka tattauna da Barista Ishaq Adam, kuma da bayanan da ya mana, wato dukkanin shari'o'in da ake yi da kuma shari'an ma da aka shigar ta baya bayan nan, wato halin da ake ciki da su. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu fara karanta saƙunan mutane, wanda insha Allahu daga baya kuma za mu ci gaba da tattaunawa da wato masana, wato kamar yadda muka saba. To yau wato saƙon namu za mu fara farko daga wato Abubakar Jigawa, yake magana cewa wato ya ji dai daɗin shirye-shiryen ne, yake cewa kai, Allah ya ƙara wa annabi daraja. To amin, amin Malam Abubakar. Malam Abubakar daga Jigawa kenan yake yin godiya dai bisa ga shirye-shiryen da ake yi, kuma shine yake kama addu'a ce yayi, kuma ya ce to Allah ya ƙara wa annabi daraja. Sai kuma ɗan uwa wato CD Kazim, wanda bai rubuto dai daga garin da yake ba, yake cewa Alwilaya TV, ina matuƙar ƙaunar ku, wato ƙauna ta sosai, kuma daga ƙarshe sa free Zakzaki. To mun gode Malam Sidi Kazim, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Sai kuma wato abun nan ɗin namu nan ga shi ɗan uwa nan yake cewa assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi da jin daɗin shirinku da kuke gabatarwa yanzu haka. Sako daga Mas'udu Lawal Katsina. To mun gode Malam yake Alhaji Mas'udu ɗan kasuwa. To mun gode Alhaji Mas'ud, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. To sai kuma wato sako daga Abdullahi Jibrin, yake cewa dan Allah ina roƙo kusa. Ok, to Malam Abdullahi, to gaisuwa ce yayi, bayan yayi gaisuwa kuma ya ce to yana mana fatan alkhairi, sannan kuma ya ce to yana jin daɗin shirye-shiryen mu, a saka shi a cikin group ɗin ko na Alwilaya TV. To insha Allahu Abdullahi Jibrin, masu sanyawa ɗin za su sako a ciki. Sai kuma wato Shafa'atu Iliya Barga, Barga ne ko Barga, Allah sa na fa na karanta sunan daidai, wata take cewa assalamu alaikum Alwilaya, Allah ya saka da alkhairi, daga Shafa'atu Iliya Barga. Barga, Barga ne nake tunani, Allah sa na karanta wato sunan daidai. To mun gode Shafa'atu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sai kuma sako daga Kabiru Ɗahiru, ya ce assalamu alaikum, kun kyauta ƙwarai, muna jin daɗin shirin ku ƙwarai ƙwarai da gaske, daga Kabiru Kerau Katsina, wato Kabiru Ɗahiru kenan daga Katsina. To sai kuma wato Muhammadu Bagudu Sokoto. To malam, saƙon Malam Muhammadu Bagudu yana da tsawon gaske haka. To yake cewa babu irin ƙaryar da wannan gwamnatin ba ta yi ba, wai murƙushe Boko Haram, ta yi nasarar ɗauko tuta da Alkur'ani mai girma ga shugaban ƙasa na 'yan ta'addan Boko Haram, da wanda 'yan ta'addan Boko Haram ke amfani da su. Allah cikin ikonsa sai shugaban 'yan ta'addan ya bayyana a wani bidiyo ɗauke da wannan tuta da gwamnati ta ce ta ƙwace, yana ƙaryata hakan. A yau ne kuma aka yi wani wato biki na miƙa wannan tuta tare da Alkur'ani, suka yi ikirarin ƙwacewa, amma sai dai mun ga tutar irin wadda Shekau yake amfani da ita, wanda amfani Shekau yake amfani da ita. To ga barista na, insha Allah za mu dawo kan wato shi wannan saƙonni. Ga barista Mai Wadana yana kan layi. Barista, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barista Mai Wada, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
To alhamdulillah, karwakallahu. Ya naku ƙoƙarin?
To alhamdulillah, ƙoƙari na wurin masu yi, mun gode Allah ta'ala. To barista, na'am, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ya kasance cewa wato shekara ta ƙare, kuma akwai jawabai wanda da dama mutane suka yi wato na ƙarewar shekara da kuma murna wato shigowar sabuwar shekara na miladiya. Ya kasance mu ma a nan wato a ƙasarmu Najeriya shugaban ƙasa ya yi jawabi, amma sai kasance cewa jawabi ɗin lallai Ya ba mutane wato mamaki, wanda mutane suna ta wato al'ajabin irin wannan jawabi, ta yadda a cikin jawabin nasa ya kira wato ya yi kira ga cewa wato 'yan uwa 'yan Najeriya, yana kiransu, sai ya kira ya ce 'yan Shi'a cewa da su wato a bi doka a zauna lafiya. A lokaci ɗaya kuma ya kira 'yan Niger Delta, 'yan uwa 'yan Najeriya 'yan Niger Delta, ya ce su ma a zauna lafiya. To sai kasance abun ya zama ma mutane wato daban mamaki, ta yadda aka cewa to wannan ita harka ta IMN wanda ya kasance kusan shekara 40 da fara wannan harka, har yau kuma ake taɓa ba a taɓa gani ko da da lokaci ɗaya da allura an ɗauka a matsayin makami an yi amfani da shi wurin cutar da wani ba. Alhali kuma su 'yan Niger Delta ga su kasantuwar irin fafutukar da suke yi, har ya kasance makami suka ɗauka kuma suna kashe sojoji, kuma ga irin wato barnar da ake na tattalin arzikin ƙasa wanda biliyoyin nairori ne kullum suke tafiya akan irin wannan abubuwa. To game da wannan magana da shugaban ƙasa, ya kake ganin wannan magana, irin kwatanta wannan wato marasa makami da kuma wannan wanda aka zalunta da kuma waɗanda suka ɗauki mataki, suka ɗauki makami, ya haɗa su wuri guda ya magana a kansu? Ko me zaka ci dangane da wannan magana da Buhari ya yi?
Na'am, to alhamdulillah, da ke a jawabin nasa ya yi ƙoƙarin ya addressing, wato ya bayani ne dalla-dalla akan abin da ya shafi tsaro.
Na'am.
Kuma duk da sun zalunci 'yan uwa ma'abota harka Islamiyya.
Na'am.
To amma a kodayaushe ƙoƙarin da suka yi dama tun farko shine su mayar da harka Islamiyya zama su harkar ta'addanci.
Na'am.
Saboda kamar hira da muka yi da 'yan Channels TV, abin da nake gaya musu, yunkurin gwamnatin tarayya ta Najeriya ta so ta mayar da harka Islamiyya ne su zamanto sun ɗau makami domin su ma a mai da su ko a ringa kallon su a mahangan 'yan ta'adda.
Na'am, ƙwarai da gaske.
To sai zamana yin haka ɗin bai ba su samu damar haka ba.
Na'am.
Duk da shi ɗan amshin shatansa, gwamnan Kaduna kenan, ya rigaye shi masallaci har ya proscribe, ya haramta harka Islamiyya, ya kira harka Islamiyya da ƙungiyar ta'addanci.
Na'am.
To lallai yadda ƙasashen duniya, international community, suka yi ca wa gwamnatin tarayya, lallai Buhari bai da zaɓi illa wato dole sama dai kawai ya sulmuyo ya canza matsayarsa. Saboda ai haka da farko abin da yake kallo, kamar a fira da ya da 'yan jarida, wadda ina jin dudu duk ƙasa da shekara ɗaya kenan.
Na'am.
Bayan waƙiya da ya jira da 'yan jarida, abin da yake cewa wasu 'yan matasa ne suke dukan ƙirjin janara.
Na'am.
Kuma ana gudanar da wato gwamnati cikin gwamnati.
Na'am.
To sai gashi kuma a jawabinsa na jiya kenan, nan da nan sai ya canza sauya baki, yake cewa 'yan uwansa maza da mata 'yan Shi'a.
Na'am.
Wadda ta wata mahanga sai mu ga lallai Allah ne ya fara tsora, ya ƙara tsora mu a kansa.
Na'am.
Saboda farko ba sa kallon mu a matsayin 'yan uwansu.
Na'am.
So alata hali abin da mahangar shari'a, Buhari bai da zaɓi illa iyaka ya yi ta nan kame, amma dole sai bi umarnin da kotu ta bayar.
Na'am.
Sun ce mana ba mu abin doka, kuma muka yi amfani da dokokinsu, muka Allah ya taimaka muka kashe su.
Na'am.
Yawwa, ai kaga an je kotu ne, su abin da suka so mu ɗau makami, sai muka ɗaukar makami muka je kotu.
Haka ne, ƙwarai an je kotu ne. Na'am.
To an je kotu, ta hanyar da za a bi, shi alƙalin da ke mai hikima ne, ya so a sasanta dan ya sha faɗin cewa baya son gwamnatin tarayya ta ji kunya.
Haka ne.
To kaga kunya da yake ta ƙoƙarin kauce mawa shine dama tabbas judgment din dole a tafassara gwamnatin tarayya a mahangar mai kama karya.
Na'am.
To kaga yanzu nan idan ba su bi umarnin kotu wajen sakin malam ba, ita ma ɓata image ne na gwamnatin Najeriya a idon duniya.
Na'am.
To amma lallai kan da akwai rashin hikima da rashin basira a ce Buhari ya jera wato sunan harka Islamiyya a jerin wato militant da ƙungiyar ta'addanci da suke ta addaban tsaron ƙasar nan.
Na'am.
Amma ta wani ɓangare kuma sai ga wannan shine karo na farko da Buhari formally a jawabinsa na ƙasa ya ambaci sunan 'yan Shi'a da irin wannan siga da ya ambata a jiya.
Na'am.
Yawa, so ni ta wani mahanga ce in ga alhamdulillahi nasara ce gare mu 'yan uwa.
Na'am.
Saboda har yanzu tunda haka yanzu maganarsa ya karyata maganar 'yan Rufa'i. 'Yan Rufa'i da yake cewa harka Islamiyya ƙungiyar ta'addanci ne.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Shi ko Buhari bai yarda da wannan ba, cewa 'yan uwan maza da mata 'yan Shi'a yana roƙo, yana kira gare mu wato mu zauna lafiya, sannan abu dokan ƙasa.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Kaga mu ne dai muke da damar mu ce masa ya bi dokan ƙasa, domin tuntuni dama kotu ta ba da oda, ba mu ga halamun ya shirya mu bin wannan odar ba tukuna.
To.
Na'am, ba sani ba ko ina tare da
To, barista, wato kamar yadda a cikin jawabin wato shugaban ƙasa ɗin Buhari ya yi magana cewa a bi doka. To ba mu sani ba wace irin doka yake magana cewa a bi, tunda kasantuwar wato a tarihin ita wannan harka ɗin ba a dai taɓa ganin cewa babu wani lokaci ko da sau ɗaya da za a ce harka ɗin ta wato ta karya dokan ƙasa. Kuma duk da cewa a lokaci ɗaya ana ganin cewa ita gwamnati ita ke wato ke yi ma doka hawan ƙawara, take takawa, kuma ba ta bin umarni ko ba ta bin dokoki, wanda kuma hatta hasashen da mutane suke yi cewa bin umarnin kotu yana da wahala gare su. To wace irin doka shi wato shugaban ƙasa yake magana akai in kai la'akari da su yanda suke wa doka hawan ƙawara?
Lallai kusan yan zame-zame da muke da su wakilan gwamnati, kasan tun bayan waƙi'a an ɗan mun ɗan halarci wasu 'yan zame-zame haka a nan Abuja da su.
Na'am.
To abin da muka yi ta ƙoƙarin nuna musu, lallai fa dukkan abin da muke ba wani mataki ko marahil ɗin harka Islamiyya wanda ya saba ma doka na duniya ma bare bare ta Najeriya.
Na'am.
Yawa, so abun irin kamar dai abin da ake cewa boran kunya ne.
Haka ne.
Shugaban ƙasa tabbas ya sani ya riga ya sha kayi.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa ne a baya, mu ne dai za mu ce masa ya bi doka.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Saboda wanda aka yi masa irin abin da aka yi wa Malam Zakzaki hafizahullah a wannan ƙasa, kuma yana da mabiya irin na malam, amma bai iya ba da umarni a ɗau matakin ramuwar gayya ba, sai kawai ya ba da umarnin a rubuta takarda.
Na'am.
Haka tun na 2014 malam ya tura delegation zuwa a nan barikin soji, an je musu da takarda, an yi zama, an yi deliberating, amma a ƙarshe ba wata matsaya da suka fitar na hukumta masu laifi.
Na'am.
A likewise wannan na wannan waƙiyar mun yi zama da 'yan majalisar dattijai, mun yi zama da 'yan majalisar wakilai, mun yi zama zame dai, ina ji har embassies, wasu embassies mun yi zama da su, kwamiti daban-daban an yi setting wanda kowanne bara na tun nan an riga an ba da judgment a Federal High Court ɗin, bari an gaya maka wani bayani da shi lauyan gwamnati ya faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana cewa ya sha rubuta memo ya tura mu mai gidansa Attorney General, amma a ƙarshe baya sanin abin da ke faruwa.
Na'am.
Da haka in batun bin doka ne, 'yan uwa musulmi, babu wanda suka kai mu bin doka da nizami a wannan ƙasa.
Na'am. Wato abin da ya rubuta kenan.
Shugaban ƙasa, abin takaici, an yi rashin sa'a. Shugaban ƙasa da ya fi kowane shugaban ƙasa farin jini a ƙasar nan, to shine kuma shugaban ƙasa da ya fi kowanne taka dokan ƙasa.
Na'am. Na'am.
Saboda a kwanaki akwai wani tambaya da aka yi wa abokin aiki na Barista Magashi
Na'am.
akan da ake cewa wai neman izinin 'yan sanda kafin a gudanar da zanga-zangar lumana.
Na'am.
A shi wannan alkali da aka yi kes a gabansa, wannan Justice Gabriel Kolawole, akwai judgment da ya yi na kes ɗin wannan Dino Melaye.
Na'am.
Dino Melaye against IGP, Inspector General of Police. A wannan kes ɗin ne shi alkalin ya citing authorities, dokoki da suka ba dukkan ɗan ƙasa daman Ya zartar da haƙoƙinsa, wato ma'ana yana iya zanga-zanga na lumana ba tare da neman izinin 'yan sanda ba.
Haka ne.
A wannan kes ɗin shi alƙalin ya samu 'yan sanda da laifin tarwatsa zanga-zangar lumana ba bisa ƙa'ida ba, don haka an musu taron miliyan 15.
Na'am. Haka ne ƙwarai da gaske.
Da ke wannan gwamnatin ba bin doka take ba, har yanzu ban ce ba ma ranar da za su biya shi wannan kuɗin, amma alhamdulillahi an tabbatar da abin da 'yan sanda suka yi ya saba ma ka'ida.
Ya saba wa ƙa'ida ƙwarai da gaske.
Kuma ire-ire wannan judgment debt da ake bin gwamnatin tarayya makudan kuɗi ne, wanda na taɓa jin sun nemi gudunmawa Falana ya zo ya taimaka musu wajen ba da shawarwarin hanyar da za a yi a defraying waɗannan kuɗaɗen.
Na'am. Haka ne.
Bi ma'ana waɗanda kotu ta ba su, wato ta ba su judgment ɗin a biya su waɗannan har diya dameji, to ana son abu hanyar da za a yi sulhu da su su yaƙi.
Na'am. Na'am. Haka ne.
To muhallin shahir abin da nake cewa babu wani doka wadda ai wato harkoki na harka islamiyya ya ci karo da shi a dokokin ƙasar nan.
Na'am.
Saboda ko ba komai shi Justice Kolawole a judgment ɗinsa ya ba da reference ga sashi na 38 na kundin tsarin mulkin Najeriya, constitution kenan, wanda ya ba da dama ko duk wanda ke zaune a Najeriya, ba ma ɗan ƙasa ba, ko da ɗan wani wata ƙasa ne yake zaune a Najeriya, yana da damar ya yi addininsa da ya fahimta shi kaɗai ne, ko da iyalansa ko da abokansa ko da jama'a, a ɓoye ko a bayyane, kuma ya tallata wannan fahimta tasa.
Na'am. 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 To
Saboda haka harka islamiyya babu doka da muka taka.
Na'am. To
Na'am.
barista, wato in ka duba wato yanda musamman yanda shugaban ƙasa yake bayanansa da kuma yanda a yayi bayanansa a can farko da kuma zuwa yanzu, da kuma yanda wato abubuwa shaidu suke ta nuna wato irin take haƙƙi da aka yi ma wato yan uwa almajiran Malam Zakzaki da kuma shi kansa malam. Kuma gashi duk wayannan abubuwan da ya faru ya kasance shugaban ƙasa har zuwa yau ya kasa fitowa ya ba da haƙuri ko ya jajanta ko wani abu mai kama da haka na irin yadda barna da aika-aika da kisan kiyashi da sojoji suka yi, wanda sojoji suna ƙarƙashinsa ne, duk da wa'in suna cewa ba tare da saninsa ne ko da umarninsa ba. To amma duk da haka gashi a wa'insu ƙasashe, hatta lokacin da aka kashe 'yan luwaɗi a wa'insu ƙasashe ya yi musu, ya nuna jaje da irin wa'in abubuwa da wa'insu ƙasashe, amma gashi har yau a Najeriya ya kasa fitowa ya wannan. Me kake gani game da irin wannan al'amari a matsayinsa na shugaban ƙasa, kuma da har yanzu ya zo ya magana cewa yake ganin wato IMN a matsayinsu na 'yan uwa da ya kira su da 'yan uwa maza da mata 'yan ƙasa? Ya kake ganin wannan al'amari?
Ito gaskiyar lamari al'amura suna su kurkucewa shugaban ƙasar nan ne, magana na gaskiya.
Na'am.
Kuma wannan yana daɗa bayyanar da gazawarsa wajen tafi da mulkin da aka bashi, saboda batun masu cewa wai wannan abun ya faru ba da sanin shugaban ƙasa ba ne suna bayyanar da tsagwaron jahilcinsu ga abin da ake ce tafi da mulki ne.
Na'am. Na'am.
Shi shugaban ƙasar nan a lokacin mulkin wanda ya gabace shi, shi ne ya buɗi bakinsa da yake kushe gwamnatin Jonathan, yake cewa duk gwamnatin da aka yi ta kashe mutane tsawon awa 48, gwamnatin ba ta iya tsayar da wannan aika-aikan ba, to gwamnati tana da interest akan wannan lamarin.
Na'am. Haka ne.
Shi ya yi wannan bayanin a lokacin mulkin Jonathan.
Na'am.
Yadda al'amarin Boko Haram ya kasa, wato aka kasa shawo kan lamarin Boko Haram a lokacin Jonathan, shi Buhari yake cewa duk shugaban da ya kasa shawo kan tashin tashina irin wannan har bayan awa 48, wannan gwamnatin ya nuna tana da interest a kai. Sai gashi a nasa lokacin wajen awa 72 aka ɗauka ana mana ta'addanci a Zaria, kuma a lokaci guda Buhari yana Kaduna.
Na'am.
To batun a ce shugaban ƙasa bai sani ba, wannan magana ne kawai na wanda suke nuna tsabarin jahilcinsu.
Na'am.
To lallai kuma magana da yake yana tuƙa ne kuma yana warwarewa.
Haka ne. To
Wanda abin da muke iya gani kawai kan tagariyar gazawa ce ta wadda ke da ikon madafun mulki.
Na'am. To barista, Na'am, a cikin bayanansa in ka duba, wato ya yi kira da cewa ya kira ku MIMN, yake cewa da community.
Yawa, to.
Shin menene yake nufi da wannan kuma, wanda ya kasance cewa mutane da yawa ba su gane abin da yake nufi ba a cikin wannan bayanin nasa?
Ito kusar tana iya ɗaukan magana, wato ma'anoni mabambanta, amma a ƙoƙarinsa na ya tsuke wato operation ɗin harka islamiyya ne, kamar wasu mutane ne da suke existing kawai a jihar Kaduna. Saboda in ka kula kamar irin ƙungiyoyin ƙabilu haka wanda suke existing
To afwan, barista, in har ban katse ka ba, in ka duba, to ai in har za a yi wannan ya tsuke abin, to ai a faɗin ƙasar nan babu inda babu ai yan uwa, wanda ya kasance cewa duk inda ka zaga, ina ne ko ina ne, kudu da arewa ne, gabas da yamma, ko ina akwai su. To ya kake ganin wannan?
Ina ma bayanin da nake kenan yanzu, harka islamiyya ta wuce a tunanin community, ta kai mun zama al'umma yanzu.
Na'am.
To sannan kaga da yake yana ƙoƙarin ya ba da ma'anan community a jawabinsa, yake cewa muna mayar da kanmu kamar wasu shanayen ware, island.
Na'am.
Wanda wannan shi ma kuskure ne.
Na'am.
Ma'abota harka islamiyya ɗin nan babu inda babu mu.
Na'am.
Duk wani janibi na rayuwa a yanzu nan ba inda ba za ka same mu ba.
Haka ne.
Muna da likitoci ƙwararru wanda ake tunƙaho da su a ƙasar nan, muna da malaman makaranta, muna da farfesoshi birjik. Sannan alhamdulillah da can ana kukan ba mu da lauyoyi, alhamdulillah yanzu muna da lauyoyi in harka islamiyya.
Na'am.
Sannan duka ma'aikatan gwamnati ba inda za ka bai yiwa a ce babu mu. So mu ba wai island ba ne, mu muna cikin al'umma, bil hasali we are productive part of the society.
Na'am.
Muna amfanar da al'umma.
Haka ne.
Wanda kamar yadda edita ya yi wani bayani, hakikanin gaskiya ya faɗi, har malam hafizahullah ya yi ƙoƙarin ɗinke barakar da ke tsakanin kiristoci da musulmai sosai sosai, kuma an cimma natija. Sannan ya yi ƙoƙarin ɗinke rigingimun ƙabilanci da ake ta yi a ƙasar nan, malam ya shawo kan wannan rigima da daman gaske gaske.
Na'am.
To maganarsa ya ce shi a community, wala Allah ni tana fahimtar yana ƙoƙari ya tsuke harka islamiyya ne, shi yasa ma yake cewa muna mayar da kanmu island, irin mu isolating kanmu, wanda wannan kuskure ne irin na fahimta.
Na'am.
Wala Allah kuma yayi wannan da gangan ne dan ya isar da wani sako na daban, amma hakikanin gaskiya kuma harka islamiyya wato al'umma ce.
Na'am. Haka ne.
Na'am.
To mun gode barista Mai Wada, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske.
Mu ma mun gode, Allah saka da alkhairi.
To amin.
Masha Allah.
To insha Allah. Yan uwa masu kallon mu, da fatan an ji daɗin wato wannan tattaunawa da muka yi da barista, ko in ce wato dukkanin tattaunawan da muka yi da baristoci ɗin namu guda biyu. Kuma insha Allah kamar yadda aka sani, za mu tafi, wato za mu sake leƙa hutu, wanda in mun dawo kuma za a buɗe layi kamar yadda aka saba. Kuma da fatan za dai a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu insha Allah.